Ina fata kwamitin shura za su ƙarasa aiki, su yi adalci, su ba da rahoto na gaskiya a bisa abin da wannan zama ya ƙara nuna mana Malam Lawan Abubakar masoyin manzon Allah. Malam Lawan mai ƙoƙarin tabbatar da haƙoƙi ne na manzon Allah. Ahlus sunna masu ƙoƙarin tabbatar da ƙaunar manzon Allah. Duk inda ka je ana rigima da su, an taɓa manzon Allah. Muna son manzon Allah fiye da yadda muke son rayuwarmu, fiye da yadda muke son iyayenmu, fiye da yadda muke son ƴaƴanmu. Mu ne muka karanta tarihin Zaidu bin Dathina, wanda aka kama shi a Makka, aka tsare shi, ya san za a kashe shi. Kafiran Makka sun fita don su kashe shi. Suka ce, "Me kake gani? Ka san yau zaka bar duniya. Me kake gani da a ce yau Muhammadu ne a hannu?" Ya ce, "Wallahi manzon Allah yana Madina, akan in ji labarin kaya ya soki manzon Allah gwanda ku kashe." Kisa Abu Sufyan ya ce, "Ma ra'aytu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammad." Ban lokacin da musulunta ba musulunta ban taɓa ganin da ake soyayya yadda sahabban Muhammadu suke son Muhammadu ba irin yadda na ga maganan da ya faɗa, manzon Allah na Madina, akan kaya ya soke shi, wanda shi an kashe shi, ƙarshe sun kashe shi. Saboda haka Ahlus sunna duk inda suke, aqidar mu kenan kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya mana sharri ya ce ba mu ƙaunar manzon Allah, ƙarya yi. Duk wanda ya bi asalin karatu mallawan, shi yasa muka faɗa, ƙoƙari yake yi ya bambance menene matsayin manzon Allah da irin abin da ake jingina zuwa gare shi. Kuma na ji daɗi, mun kuma ji daɗi da yadda da aka yi zaman, dattawa suka ba da shawara cewa Malam Lawan ka kiyaye kaza da kaza da kaza. Mu ma a matsayin ƙungiya ina ƙara jaddada irin maganan da waɗannan dattawan shura suka yi maka, ka ƙara lallasa muryarka, ka ƙara sassautawa, ka ƙara gyarawa wurin isar da saƙon Allah, saboda kada makiya su yi mana mummunan fasara. Ba kai kaɗai ba, duk wani Ahlus sunna yayi taka tsantsan da me zai faɗa don ƙoƙarin a juya mana ma'anar abin da muke kai. Ah, ina wanda ya kamanta manzon Allah da raƙumi, ina yake? Ina wanda ya kamanta manzon Allah da hankaka, ina yake? To, saƙon Ahlus sunna, majalisar shura, muna jira mu ji me kuka yi akan wayannan. Muna jira, muna jira a kira su waɗanda suka kamanta manzon Allah da raƙumi, mu ji yadda Malam Abubakar ya ɗauko littafi tiryan tiryan ya kare kansa. Sai sun kare kansu. In ba su kare kansu ba, ya tabbatar zalunci ake so a yi wa kansu. Babu shakka mun yabawa majalisar, kuma idan ana haka kowa zai iya bakinsa, kowa zai iya bakinsa, zai san me zai faɗa kan manzon. Kawai an maida ɗaukar sunan annabi, in ba a ƙaunanka kawai sai a ce bai son annabi, amma su ke zagin annabi ta hanyoyi daban-daban. Ahlus sunna, kun taɓa jin wani haka? Saboda haka wajibin Ahlus sunna mu ƙara gyarawa, mu ƙara tausasawa don mu gyara. Ɗazu nake kawo ƴan uwa wani labari da BBC ta taɓa ɗauka a Najeriya, kowa ya sani, yayin da ake tantance gwanin da ya fi gwaninta wurin abin da ya faru. Wani ɗan acaɓa da ya hau mashin, a sai ɗan sanda ya tsaye da shi, bai san ɗan sanda ba, sai ya goye shi ya rage mishi hanya ba tare da ya karɓi ko kobansa. Sai da aka zo police station, ya ce to sauke ni nan. Yana saukansa sai cewa ɗan acaɓa, ya ce to ka san dama za a yi tambayar takardu, tun da kai mutumin kirki ne, ka yi kaza, ka yi kaza, kana takardu. Sai ce kai tun da kafin ya hawaye mishi wannan tambaya, lokacin da suka isa gidan 'yan sanda sai ce to dakata. Yana dakatawa sai ya ce to kashe mashin ka, na kama ka, baka da ina takardunka? Babu. Ina kaza? Babu. Kaga dan acaɓa nan ya mishi alheri ko? Amma yanzu ya yi ƙoƙari ya yi mishi sharri ɗan sanda don a kama shi. Da ya tashi don kiran 'yan sanda su zo don a kama wani ɗan acaɓa, ɗan acaɓa da ya ga ba mafita sai ya daka ihu ya cafke shi.
Yana ihu yana dukansa, ana me ya faru? Yace ya zagi annabi, ya zagi annabi. Kaga kenan yanzu shi ya samu kariya, ainihin wato zai samu tsira da kansa. A babu shakka duk inda ka shiga damuwa ko manzon Allah ya kai a ba da kariya, ka iya ɗaukar sunansa ka samu kariya. An taɓa wani zanga-zanga a nan jihar Kaduna da waɗansu lokacin an ɓaci sunan manzon Allah, aka fito ƴan makaranta suna zanga-zanga, aka wuce wani gidan giya, sai ga wani bahaushe musulmi yana shan giya tare da wani inyamuri a wurin. Ya sha giya can, sai ɗayan da ya bugu sai ya ce wa shi inyamuri, sai inyamuri ya ce wai dukan me yake faruwa ne? Sai shi musulmi ya ce ai an ɓata sunan manzon Allah ne shi sa ake zanga-zanga, tare fa suke shan giya. Sai wannan inyamurin sai ya wani mummunan magana kan manzon Allah. Dan giyan da ya ɗauki golda sai ya shanye, yana gama sha sai ya ɗauki kwalban sai ya fasa kan yawo, ya ce kace me? Kenan yana shan giyan ma a lokacin an taɓa manzon Allah ba zai iya bari ba. Irin yadda kishi na musulmai yake, duk inda musulmi yake babu abin da ya kai manzon Allah daraja a wurinsa, ballantana kuma a ce Ahlus sunna. Saboda Ahlus sunna a tsaye muke mu rasa rayuwarmu gaba ɗaya akan manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ko kayi ƙarya ba ma mai sauraron ƙaryanka, an san mu ne masoya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ina fata duk hanyar da za mu bi mu ga cewa mun ja don al'umma su ƙara fahimtar wannan karantarwa, mu yi iya ƙoƙarin mu ga cewa muna isa da saƙon Allah subhanahu wataala, domin Allah Maɗaukakin sarki yana son al'umma da suka tsaya suna bin littafinsa, suna bin manzansa. Alkhairi Allah kaɗai ya san iyakan alkhairan da su.